An wayi gari da ganin wato shigan manyan shehunne a jikin Dauda Kahutu Rarara, wanda hakan ke nuna cewa Dauda Kahutu Rarara yau akwai wani shiri da ya ƙirƙira. To sai dai kuma daga bisani bayan Dauda Kahutu Rarara an ga shi da wannan shigar shehunne, jim kaɗan bayan wato rahoton da aka tabbatar da shi, sai gashi kuma an tabbatar da Dauda Kahutu Rarara ya yi wannan shigar shehunne ne da tara malamai 1000 a mahaifarsa da ke cikin jihar Katsina, wato ta Kahutu, inda yake magana akan cewa an yi wannan wato zama da malamai ne da aka tara domin yin addu'a Allah ya shiga tsakanin wato Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, da Najeriya. Wannan dai na zuwa ne tun bayan da wato matsaloli suka fara shigowa, musamman ma dai Dauda Kahutu Rarara a wannan lokaci yana ci gaba da shan zagi, musamman ma ga wasu 'yan Nijar, inda dai aka ga cewa kafafen sada zumunta da muhawara na social media na ƙara miƙewa tsaye wajejen ganin wato zagin na ƙara yawaita wanda ake yi ma Dauda Kahutu Rarara tun bayan kalaman da Dauda Kahutu Rararan ya yi a wata kafa ta DCL, inda yake magana akan cewa ya ba Tchiani, wato shugaban ƙasar Nijar, awa 24 domin kuwa ya janye duk wani kalamai da ya yi a kan Najeriya, in ba haka ba nan da awa 24 zai fara yo mashi waƙa ta raddi wadda kuma ba zai ƙaƙƙauta ba har sai ya janye wannan kalamai nasa. To daga bisani kuma shi shugaban ƙasar Nijar ɗin Tchiani, sai aka ji kuma ya yi wata ganawa da dukkanin wasu bokaye da aka sani na jamhuriyar Nijar, inda yake magana akan cewa na su zo su yi abin da za su yi na yin ƙoƙari na kare Nijar daga hatsari ko kuma wani abu da zai faru da Nijar, inda shi kuma Dauda Kahutu Rarara ya tara manya-manyan malamai, musamman ma guda 1000 a jiharsa ta Katsina, domin a yi addu'a da tsari da shiga tsari tsakaninsu da Tchiani, kamar yadda shi Dauda Kahutu Rararan, wato mai magana da yawunsa a kafafen sada zumunta da muhawara, wato Rabi'u Garba Gaya, wanda shi ne ya wallafa wannan bayani a kafafen sada zumuntarsa da muhawara na social media. A yanzu dai ana ganin cewa tura ta riga ta kai bango a tsakanin Dauda Kahutu Rarara da shugaban ƙasar Nijar, amma sai dai har zuwa yanzu shugaban ƙasar Nijar dai bai taɓa buɗe baki ko ya maida ma Dauda Kahutu Rarara raddi akan kalaman da yake faɗi ba. Sai dai kuma tuni wasu daga cikin 'yan Nijar ɗin suka sai wannan rigima, inda kuma suke buɗe baki suke faɗin cewa Dauda Kahutu Rarara ya shiga taitayinsa da kuma irin waɗannan kalamai da yake faɗi ma shugaban ƙasar Nijar ɗin. Tuni dai ake ta musayar yawu, inda wasu ke maida ma wato 'yan Nijar raddi, su ma 'yan Nijar suna maida ma wasu raddi. Haka dai ake ta ci gaba da samun dambarwa a tsakanin ɓangarorin biyu. Sai dai dukkan raddin da 'yan Nijar ke yi masa, har yanzu Dauda Kahutu Rarara bai taɓa fitowa ya maida wani raddi ko da guda ɗaya ba. Sai dai yau aka ga shi da wannan sabuwar siga ta yin addu'a da cewa Allah ya yi tsari tsakanin, ya shiga tsakanin wato Nijar da Najeriya, wato ko kuma ya shiga tsakanin wato Tchiani da ƙasarmu Najeriya. Abin dai jira a gani shine, musamman ma a wannan lokaci, shin ko ya aka ji da irin wannan wato sabon wato bayanai da Dauda Kahutu Rararan ya fito da su?